Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 18.
Ni za ka ciwa amana, Raja? Ni? Ni Raja? Idan ka isa Yesu ya kwashe min albarka, akan wannan ƙazamar za ka guje ni?
Tas kake ji, Raja ya wanke fuskar Uceci da mari. Hakan yasa ba shiri ta sake shi tana dafe fuskarta sai tan inda ya mara. Hawaye wani na bin wani akan fuskarta. Ta ɗaga idanunta ta kalle shi. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba ganin idanun Raja buɗe a kanta. Wani abu da za ta iya cewa tsawon zamanta da shi ba ta taɓa gani ba. A koda yaushe idanunsa kusan a limshe suke. Amma yau ga su a buɗe a kanta. Kuma sun yi jazir. Jikinsa har karkarwa yake don ɓacin rai. Mutanen da ke wucewa har sun ɗan fara tsayawa tsegumi. Duk da layin babu mutane sosai.
Don't you hear what I just said? I said she's my wife to be. You better respect her before I ruined you.
Kuka sosai Uce cike yi. Haka ta juya ta gudu ta shiga motar da ta fito daga ciki. Motar ma bata ɓata lokaci ba ta bar wurin. Bata taɓa tabbatar da cewa Raja baya son ta ba sai yau. Ta gaji da abin da yake mata. Don haka za ta sakar masa mara ya fitsari. Babu ita babu shi. Za ta jure komai da zai mata, amma ban da cin zarafi. Ta haƙura da shi har duniya ta naɗe. Da sauri Raja ke sauke numfashi, ya ɗaga hannunsa ya dafe goshinsa. Zuciyarsa na buga da sauri. Bai so ya bayyana Rabi ta ji wannan sirrin zuciyar tasa yau ba. Ba yau ya kamata ta sani ba. Ba a irin wannan lokacin ya kamata ta sani ba. Kowane kallo za ta masa bayan wannan abin da ya faru? Oho! Roda da ke cikin farin ciki da ɓacin rai a lokaci guda ta dafa kafaɗarsa. Tana cikin farin cikin jin yau Raja ya rabu da Uceci. Ya kuma bayyana sirrin zuciyarsa akan abin da yake ji game da Rabi'a. Ranta kuma ya ɓaci ne saboda nasa ran ya ɓaci. A hankali ya sauke hannunsa daga kan fuskarsa, sannan ya juya bayansa da sauri. Ya kalli Rabi'a da ke sankara a wurin, kamar wata mutum-mutumi. Kamar wadda aka manne mata ƙafafu da glue mai ƙarfi, kuma kamar wadda ta cillar da hankalinta a hanya. Haka take jin kanta. Duniya ta yi mata shiru, babu abin da take ji sai muryar Raja cikin faɗin "She is my wife to be." Anya kuwa tana cikin hayyacinta? Kamar ba ta haukace ma. Yau in ba da ta yi hauka ba, waye yake jin abin da babu shi a cikin zahiri? Ko kuma dai iskokai ne suka shiga jikin Raja? Oho, a'a, abin zai fi kyau a ce jikinta suka shiga ba nasa ba. Kanta ta ɗaga ta kalli fuskarsa, jin yana kiran sunanta. Kallanta kawai yake, ya kasa cewa komai, don ya ma rasa abin da zai faɗa mata. Sai kawai juya ya tsayar mata da mota, sannan ya kamo hannunta ya saka ta a cikin motar, don ya ga kamar bata cikin hayyacinta. A kan idonsa motar da ya saka ta ta bar wurin, sannan ya dafe kansa cikin neman sauƙi. A bisa tsautsayi idanun sai sauka akan wata rumfar mai ƙosai. Wutar da ya arba da ita tana ci a cikin murhun, ta tuno masa da ƙiyayyarsa da wuta. Shekara ta 2008. Gidan Maman Roda, Kano, ƙarfe 8:30 na dare. Zaid, miƙo min kwanan can, cewar Maman Roda tana nuna Zaid kwanan da ke ɗauke da farfesun kifi. Zaid ya ɗauki kwanan sannan ya miƙa mata. Zaune suke akan kafet ɗin da ke falon. Roda na daga gefen Zaid yayin da Mama Roda ke facing ɗinsu. Girkin ranar da suka yi ne zuba a gabansu yayin da suke shirin cin abincin dare.
Mom, ni kifin kawai nake so.
Cewar Roda tana shagwaɓe fuska. Amma Roda ta burga mata harara. An ƙi a baki kifin. Da ci kike? Kifi na Zaid ne kawai. Zaid ya kunshe dariya sai yana shafa kanta, kasancewar ta jingina da shi. Mama Roda ta zube wa Zaid gaba ɗayan kifin, sannan ta ba Roda ta shinkafar babu kifi sai miyar kawai. Roda ta turo baki tana ture abincin sannan ta miƙe ta bar falon da hawaye. Nan da nan Zaid ya shiga damuwa. Dan Allah ya sani baya son ɓacin ran 'yar ƙanwar tasa. Dan haka ya miƙe, hannunsa riƙe da kwanon abincin nasa. Zaid, ina za ka? Ba tare da ya jiyo ba ya ɗaga kafaɗarsa ta dama sannan ya ce, abinci zan je mu ci. Da ka rabu da ita kawai. Zan iya cin abinci ba tare da ita ba. Ya amsa mata a lokacin da yake ƙarasa fita daga cikin falon. Mama Roda ta girgiza kanta tana murmushi. Soyayyar Zaid da Roda sai kallo. Ko ka shiga tsakaninsa sai ka ji kunya. I'm sorry, Kuzi. Zaid ya faɗi a karo na biyu yana kallon Roda, wadda ta cuno baki tana wani kawar da kai. Wai ita a dole an ɓata mata rai. Tana zaune a bakin gadonta yayin da Zaid ɗin ke zaune a kusa da ita. Yana murmushi ya aje kwanon abincin akan cinyarta yana buɗe kifin. Ya gutsuro tsoka ya haɗa da loma shinkafar sannan ya kai mata saitin bakinta.
Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta buɗe bakin ya saka mata. Story time. Sai ta jiyo tana kallonsa da kyau. Ta haɗe ƙafafunta akan gadon tana buɗe duka kunnuwanta don ta ji labarin da zai bata. Ta san labaran Zaid babu na yarwa. Wani gaye ne ya zo wajen budurwarsa. Sai ya kira yaro ya ce mai, ka je gidansu ka ce Sani Striker na kiran Hassana. Yaro ya antaya, ya ce wai ana kiran Hassana. Babanta ya ce waye ke kiranta? Yaro ya ce Sani Striker. Sai babanta ya ce je ka ce Isa Defender ya ce ba za ta zo ba. Yana ba ta labarin yana kai mata loma abinci haɗi da kifin. Yana kaiwa ƙarshen labarin Roda ta tuntsire da dariya. Abincin ya ci gaba da bata yana bata wasu labaran. Sai da ta ga ta kusa cinyewa sannan ta karɓi kwanon ita ma ta shiga bashi a baki. Kamar daga sama suka ji an banko ƙofar falon su. Hakan yasa suka bazama zuwa cikin falon. Abin da suka gani ya bala'in gigita duniyar kowannensu. Mama Roda ce a yashi a ƙasa, Bala ya danne mata kai. Ga sauran yaransa su Garuje tsaye a bayansa. Bala wani mai kuɗi ne a unguwar kusa da su Maman Roda. Yana ba mutane bashin kuɗi, musamman ma mata. Sannan yakan ƙara mutane kuɗin ruwa mai yawa. Idan kika kasa biyan bashin kuma, sai ya nemi ya fanshi a kanki. Gashi ya tara yara 'yan daba. Kasancewarsa ɗan uwansa sanata ne sa ake ɗaga masa ƙafa yana cin karensa babu babbaka. Lokacin da Mama Roda za ta biya Zaid kuɗin makaranta gaba ɗaya har zuwa lokacin da zai gama, kuɗaɗen hannunta ba su da yawa. Hakan yasa ta karɓi bashi a hannun Bala, suka yi da shi kan za ta riƙa biyansa kaɗan-kaɗan. Kwanan nan kuma sai ya bijiro mata da magana ta bashi kanta kawai, ita kuma sai ta nuna ƙin amincewarta. Har da marinsa ta yi a yammacin jiya. Shi ne kuma yau ya musu diran mikiya a wannan daren. A cikin wannan daren, Bala yau Mama Roda fyaɗe akan idon Zaid da Roda, waɗanda ke riƙe a hannun yaransa su Garuje. Sai da Zaid ɗin ma ya ƙoƙarin kaiwa Bala farmaki, amma Garuje ya riƙe shi tare da buga kansa a jikin bango. Hakan ya haddasa masa jiri da fashewar goshi. Sosai Mama Roda take kuka, Zaid da Roda runguma a jikinta, yayin da suke tsaye a harabar police station, bayan da ta kawo ƙara kan cin zalin da aka mata. Faɗar suna wanda take ƙara sa 'yan sanda suka kore ta har da haɗa mata da duka. Babban tashin hankalinta shine yadda Rodar Zaid ke cikin damuwa. Ba za ta iya ɗaukan baƙin ciki irin wannan ba. Hakan yasa ta fita wajen police station ɗin, ta siyo fetur da ashana, ta ture Zaid da Roda gefe, sannan akan idon Zaid da Roda da kuma sauran jama'ar station ɗin. Mama Roda ta ɗaga jarka fetur ɗin nan ta tattala a jikinta, sannan ta kunna wa kanta wuta. Roda na kuka tana fusge hannunta daga riƙon da Zaid ya mata, yayin da wannan wuta ke ci akan idon Zaid. Komai na cikin kansa ya taɓu, tsoron wuta ya kama shi, ya zama na ba shi da wata abokiyar gaba kamar wuta. Dan a lokacin su maye, 'yan sandan da ke da imani a wurin su ne suka taimaka musu. Ita kan Mama Roda babu abin da ya saura a gawarta, ta ƙone ƙurmus, Zaid kuma ya suma, Roda kuma sai kuka take. Ta rasa inda za ta sa ranta. Ita a tunaninta shi ma Zaid ɗin mutuwa yi. Kwanan Zaid ɗaya a asibiti kafin ya farfaɗo, kuma yana farfaɗowa babu wanda ya samu kusa da shi sai Roda. Haka ya ƙanƙame ta suka rera kuka mai isassu kafin ya ɗauke ta suka dawo gida. Haka suka ci gaba da rayuwa, sai dai ba kamar yadda suka saba a da ba. Kamar yadda Mama Roda ta bar musu kuɗinta da kayan ƙosai da kokonta, haka suka ci gaba da yin sana'ar. Kuma a ɓangare guda suna zuwa makaranta. Zaid ne ci gaba da riƙe su har zuwa lokacin da shi ya kammala makaranta. Duk da Roda ce ke suyar ƙosan, tunda shi ya koma maƙiyin wuta, amma baya barinta ita kaɗai. Duk inda zaka ganta to shi ma zaka gan shi. Da aka yi applying a wata university a nan cikin garin Kano, dan ba zai iya yin nisa da Roda ba. Haka rayuwa ta ci gaba da gangara musu, yau da daɗi, gobe babu. A lokacin da Zaid ya kammala karatunsa, sai ya shiga neman aikin DSS. Aikin da ya sha buri tsawon rayuwarsa. Aikin da yake kwana yake tashi da shi a zuciyarsa. Aikin da suke da burin yi tun suna yara shi da ɗan uwansa. Cikin ikon Allah ya samu, haka ta sa ya ɗauki Roda suka koma Abuja. Kuma ita ma bayan ta gama makaranta sai ta ce tana son ta shiga aikin DSS ɗin. Zaid bai hana ta ba, sai ma shige mata gaba da ya har ta samu. Shekarar Roda 2 da fara aiki, aka ba su assignment mai haɗari. Wani assignment mai ɗauke da sammatsi. Wani assignment wanda ya shafi rayuwar kowannensu. Wani assignment wanda ya taho da guguwar ƙaddararsu. Wani assignment wanda zai zama sanadiyar faruwar wata ƙaddara wadda za ta iya tarwatsa komai sannan ta shirya wasu lamura. Assignment ne akan wani mai kuɗi wanda ake zarginsa da yin safarar makamai da kuma miyagun ƙwayoyi, Alhaji Bala, wanda a lokacin yake zaune a garin Abuja. Daga Zaid har Roda babu wanda ya musu wurin karɓar aikin. Dan za su jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Dole ta sa suka dawo garin Kano don suna buƙatar bi ta hannun Garuje.
Babban yaron Alhaji Bala. Ƙarfi da yaji suka koma 'yan daba, shi zai hada sauya suna zuwa Raja. Sannan sun yi yarjejeniya da Roda kan idan sun kawo ƙarshen aikin za ta musulunta. Babu yadda bai yi da ita akan ta musulunta ba tun tana ƙarama, amma ta ƙi. Sai yanzu ta yarda da haka. Shi yasa zai da ya zage damtse don ya samu ya kawo ƙarshen aikin ko ta wani hali, saboda yana son ƙanwata ta samu rabauta, tunda Allah bai sa maman Roda ta samu rabon ba. Kuma sun nemo wasu 'yan daban kan titi guda uku don aikin nasa ya tafi daidai. Alandi, Zuzu da Jagwado. Zaidu ya taimaki rayuwarsu sosai kafin ya ɗauke su aiki. Kuma a lokacin ne suka haɗu da Uceci. Rabi'a. Har ta kai gida bata cikin hayyacinta, bata sani ba ma ko ta haukace ne. Haka ta riƙa yin abubuwa su kuku, har Anti Saratu ta lura da ita. Tana zaune a ɗaki ta takure wuri ɗaya, Anti Saratu ta shigo ta zauna a kusa da ita ta taɓa ta. Yadda ta zabura ya ankarar da Anti Saratun tunani mai zurfi ta faɗa. Rabi, wai me ke damunki? Rabi ta sauke ajiyar zuciya tana sunkuya da kanta ƙasa. To wai ita me za ta ce ne? Ta faɗa mata cewar wannan Zaid ɗin da take yawan bata labarin suna mutunci shine ya faɗa da arniyar budurwarsa a kanta? Kuma ya furta cewar ita ce matar da zai aura a nan gaba? Yin soyayya da arniyar ba laifi ba ne, don ba haramun ba ne. Amma yadda ya mari budurwar tasa, da yadda ya furta his wife to be, shine abin da ya tsaya mata a rai. Ba za ki faɗa min ba? Rabi'a ta ƙara yin ƙasa da kanta, dan ba ta san me za ta faɗa mata ba. Rabi, kin san cewa ba ma ɓoye juna komai ko? Duk damuwa ta ke nake faɗawa. Me yasa ke ba za ki faɗa min taki damuwar ba? Idan har ba zan iya taimaka miki ki fita daga cikin damuwarki ba, ni mai taya ki baƙin ciki ce. Jan haka yasa zuciyarta ta tsinke, ba shiri hawaye ya sauko mata, hawayen da ta riƙe shi kar ya zubo tun ɗazu. Sai kawai ta kwanta da kanta a kafaɗa Anti Saratun.
Anti Saratu, wai ina zan sa kaina ne? Ya ake so na yi? Yau zai da ya faɗa da budurwarsa a kaina, kuma ya faɗa mata cewar ni zai aura ba ita ba. Dama ina da wannan muhimmancin?
Ga mamakinta sai ta ji Anti Saratu tana murmushi. Kowane ɗan adam yana da daraja da muhimmanci, Rabi'a, kuma kowa yana da tasa daraja. Ina mai miki albishir da kasancewar ɗaya daga cikin masu wannan daraja, saboda kina da daraja fiye da lissafin ki, Rabi. Rabi ta saki kuka mai sauti.
Yanzu ya zan yi da yaya? Idan na rabu da shi ban masa adalci ba.
Wannan magana ta tabbatarwa da Anti Saratu abin da take zargi akan Rabin. Tun lokacin da Zaid ɗin da take bata labarin sa ya fara ɗora ta a tasi. Daga Rabin har shi Zaid ɗin suna son junansu ne ba tare da sun sani ba. Rabi, kina son Zaid? Tambayar da ta sa Rabi fashewa da matsanancin kuka kenan. Ita bata sanya za ta yi da rayuwarta ba. Bata ma san inda za ta sa kanta ba. Ina za ta kai kanta da haƙƙin yaya? A gaskiya ta cuci kanta da har ta bari soyayyar Raja ta shiga ranta. Haɗuwarta da shi kuskure ce. Fara kula shi da taima kuskure ne. Magana da suka yi kuskure ce. Komai ma tsakaninta da shi kuskure ne. Ashe da take cewa tana son yaya faɗi kawai take a baki? Yanzu za ta fara soyayya? Sai yanzu ne ta faɗa ramin soyayya? Sai yanzu ne ta saka ƙafarta a soyayyar? Sai yanzu ne ta fara jin shauƙin soyayyar? Amma me yasa? Me yasa ƙaddarorinta suke zuwa a haka? Me yasa duk wani abu mai kyau da ta samu sai ya guje mata? Don kuwa ba za ta iya auren Raja ba. Ko tana son yaya ko ba ta son sa, dole ne ta zauna da shi. Dan babu yadda za ta yi ta kalli tsabar idonsa ta faɗa masa ba ta son sa.
Ina son shi, Anti Saratu. I love Zaid. I love him. I feel like the world. Love is not enough for me to explain the way I love him.
Ta fito ta faɗi duk abin da ta san tana ji a zuciyarta. Ba ma so kawai take wa Raja ba, har da ƙauna ma tana masa. Dan soyayya tasa ta jini ce. Su jinin mutum ɗaya ne. Shi da mijin Michelle, ‘'ya'yan yayar Umma ne wadda take yawan ba su labarinta. Su ne ‘ya'yan mai sunanta. Su ne ‘ya'yan da kakansa ya ba su labarin kan an sha neman su amma ba a same su ba. Cike da tausayawa Anti Saratu ta ɗago ta daga jikinta. Hakika Rabi kin kamu da jarabawa, amma babu yadda za mu yi. Addu'a ita ce mafita, don haka sai ki dage da addu'a. Number 189, Dadima Estate, Lugbe, Abuja.
To yanzu anti me abin yi?
Cewar Siyama cikin kuka. Dan da ta dawo gidan Anti Karima ma bata samu sukuni ba. Dan ji ta hankalinta ma ya fi tashi a nan ɗin. Anti Karima ta kalle ta na wasu ‘'yan sakanni, gaba ɗaya ta sauya, kamar ba Siyamanta ba. Ta rame, ta ƙara baƙi, kamar kazan mayu. Ba dai kin ce yarinya ba ce? Siyama ta gyaɗa mata kai tana share hawaye. Anti Karima ta gyaɗa kai.
To ai cikin sauƙi za mu yi maganinta, ba tare ma da kin ɗaga hankalinki ko kin tayar da nawa ba. Zo ki ji. Siyama ta miƙa mata kunnenta. Ido waje take kallon Anta Karima bayan da ta faɗa mata abin da za su yi.
Kuma kina ganin ba matsala?
Ta faɗi cikin karyewar murya. Wace matsala kuma za a samu? Hakan kawai za mu yi. Siyama ta gyaɗa kanta cike da gamsuwa, duk da tana jin ɗarɗar a cikin ranta. Amma sai ta dake, ta miƙe ta shiga ɗakinta. Anta Karima ta bi bayanta da kallo cike da tausayi. Idan dai har ƙule ya shigo hannunsu, to ba za ta masa da sauƙi ba, dan sai ta rama abin da ya wa ƙanwata. Ta yi kwafa a bayyane tana jan wani littafi da ke aje akan coffee table. Number 181, Guzape, Abuja. Michelle. Zaune take a falo tana rubutu a cikin littafanta. Ta baje takardu da littafi a ko'ina, don wani assignment ɗin maths aka ba su mai wahalar tsiya. Duk da ita ba sosai take yin assignment ɗin maths ba. Wannan ɗin ma dan malamin ya ce shine matakin CA ɗinsu, shi yasa ta dage take yi. Ƙofar falon aka turo, Kuliya ya shigo ba tare da ya kalle ta ba, ya kama hanyar korido. Ita ma bata takura sai ta masa magana ba, dan ta lura ba ƙaramin muskili ba ne. Ta taɓe baki ta ci gaba da aikinta. Bayan shuɗewar kusan mintuna 20 sai gashi ya fito, sanye cikin wata baƙar t-shirt da baƙin suit trouser. Fuskarsa kawai ta kalla ta ganta a haɗe, babu alamun rahama ko fara'a. Da alama da yawansa a ɓace yake sosai. A falon ya zauna ba tare da ya mata magana ba, sai wani cin magani yake. Ta ɗago da kanta ta kalle shi, sannan ta ci gaba da rubutu tana faɗin sanda zuwa. Yan kula ta yi, dan ransa a matuƙar ɓace yake. For the very first time a rayuwarsa ya yi failing ɗin assignment. Wani abu da kaf tsawon fara aikinsa a wurin bai taɓa faruwa da shi ba. A koda yaushe shi mai nasara ne. Kuma ba faɗuwar tasa ce kaɗai ta ɓata masa rai ba. Sakin mai laifin da aka yi shi ne ya ɓata masa rai. Kuma babban abin haushin shi ne, mai laifin fyaɗe ya aikata. Duk da tarin hujjojin da suka gabatar a gaban kotu, haka aka kori ƙara ba tare da la'akari da rayuwar ƙaramar yarinyar da aka lalata ba. Michelle bata ƙara bi ta kansa ba sai da ta kakare a wani wuri, kuma ba ta da wanda za ta iya tambaya bayan shi. Shi ɗin da a yanzu ba ta da kowa kamar sa. Shi ɗin da take zaune da shi gida ɗaya a matsayin miji. Hakan yasa ta ɗauki littafin ta matsa kusa da shi tana faɗin, "Abu Aswad, ɗan taimaka min." Wani kallo ya mata daga ita har littafin nata kafin ya juya da kansa gefe. Ya ɗaga kafaɗarsa ta dama. Michelle bata daddara ba ta ƙara miƙa masa littafin. Da Allah ka ɗan taimaka min, iyaka nan ne na ƙasa.
Ke wai baki da hankali ne? Baki ga a yanayin da na gidan ba? Ke ba za ki iya da kanki ba? Dole sai na miki?
Cike da hargagi ya mata magana yayin da ya miƙe tsaye, har wani ɗage hannu yake kamar mai shirin kai mata duka. Cike da dauriya Michelle ta miƙe tsaye, dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Cikin ido ta kalle shi, hannunta riƙe da littafin da kuma fensir. Kai baka isa ka ce bani da hankali ba, dan kawai ina yarinya ba shi zai sa ka min kallon mahaukaciya ba. Ina da hankali, na kuma san inda ke min ciwo. Dan ka da gida ranka ɓaci sai ka wuce a kaina? Na ji ina da laifi dan na yi maka magana kana cikin fushi. Amma na roƙe ka kar ka sake yi min tsawa, saboda ba a min tsawa. Tana kaiwa nan ta tattare kayanta ta yi ɗakinta cikin ƙunar rai. Kuliya ya dafe kansa yana rintsa ido. Me ya shiga kansa haka har ya mata tsawa? Ya rabi, ya kamata a ce yana iya sarrafa fushinsa. Michelle na zaune akan wata doguwar kujerar balcony ɗin ɗakinta. Littafin maths ɗinta na aje a gefenta, don ta kasa wuce wurin. Ga kuma ranta da ya ɓaci. Babban ɗan yatsanta na dama yana sanye a cikin bakinta tana sha. Tana kallon hasken farin wata, wai ko zuciyarta za ta washe da wannan baƙin cikin da Abu Aswad ya ɗura mata. Ƙofar ɗakin ta ji an turo, hakan yasa ta juya ta kalli cikin ɗakin. Kuliya ta gani ya shigo, yana wani abu kamar mara gaskiya. Hakan yasa ta yi kwafa tana juyawa, ta ci gaba da shan hannunta. Ya ƙaraso ya tsaya a bayanta, sannan ya mata gyaran murya. Ta yi kamar bata ji shi ba, hakan yasa ya ƙaraso ya zauna a kusa da ita. Littafin maths ɗin da ke tsakiyarsa ya kalla, sannan ya kalli fuskarta ta cikin hasken farin wata da kuma wutar nefa. Har yanzu baki daina shan hannu ba? Yanzu ma banza ta yi masa. A karo na farko Kuliya ya ji haushin kansa. Ya ji haushin zuciyarsa da ta ingiza shi har ya aikata amanarsa haka. A karon farko ya ji cewar ya yi nadama. Ya yi nadamar yi wa wani masifa. Hakan ya sa ɗaga hannayensa tare da kama kunnensa. I am sorry, Michelle. Wasu kalamai da rabansa da ya furta su ga kowa tun bayan ranar da ya taso daga asibiti. Bayan nan kuma ba zai iya tuna rabansa da ya furta su ba. Cike da mamaki ta cire hannunta a baki ta jiyo ta kalle shi. Ba ta san shi sosai ba, amma tana da tabbacin bai saba faɗar waɗannan kalaman ba. Yadda suka fito daga kan harshensa, shi ya daɗa tabbatar mata da haka.
Sai kuma inkiyarta da ya kira. Da idan zai mata magana sai dai ya ce Hafsa, amma yau Michelle ya ce, ga kuma kunnuwansa da ya riƙe. Sai ya zamar mata kamar wani maraya. Raina ne a ɓace, ni kuma bana son a min magana idan raina ya ɓaci. Ya faɗi yana ɗaga kafaɗarsa ta dama. Ta juya da kanta gefe tana ci gaba da kallon farin wata kafin muryarta ta fito. Hargagi da ɗaga murya baya saka mutum ya huce haushi, sannan baya maganin ɓacin rai. Kuli ya ci gaba da kallonta yana mamakin hankalin da ya ga tayi a yau. Kamar ba wannan mashiririciyar ba.
Ai yanzu aka fara, kuma tafiyar mai nisa ce. Tsakanin mata da miji kuma sai Allah. To da kyau Michelle, ga dukkan alamu ke zaki saukar da zafin Aliyu zaki. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.